Indillahi, wannan tuban daga Allah ne, Allah ne ya ce ya karɓi tubanka. To wannan kuma yana nuna maka mai darajarsu, saboda Ƙur'ani ya sauka kamar yadda za mu gani. Laqad taballahu ala nabiyyi, ko za mu ga ayan can gaba, wal muhajirina wal ansar, har ya kai inda ya ce wa ala salasatin lazina kullifu. Kaga sai da Allah ya ambace su har wa'annan mutane uku. Allah ya karɓi tuba annabi da muhajirai da ansar, sai ce har da wa'annan mutane uku. Kaga kai tsaye Allah ya saukar da aya a kansu. Yasa ake son ka yi mai kullum ka zamo kana da gaskiya tsakaninka da Allah. Ba za a ce ba za ka yi kuskure ba, amma dai kana da gaskiya tsakaninka da Allah ba za ka taɓe ba, ba za ka yi nadama ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza surra stanara wajhuhu hatta ka annahu qit'atu kamarin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi farin ciki, in abun farin ciki manzo Allah na jin daɗi, fuskarsa tana haske, kai ka ce wani yanki ne na ɓangaren wata. In wata tana hasken daren 13, 15, an ka kalle ta zaka ga fara kalce ko kuma farin mai kyau, ba wanda zai ɗauke idonka kamar rana ba. To manzo Allah fuskansa takan yi fari ta yi kyalli idan yana murna. Wa kunna narifu zalika minhu, ya ce mun kasance ma muna gane haka, da mun kalli fuskar manzo Allah muna iya ganewa manzo Allah na cikin farin ciki. To irin wannan farin cikin na gani a fuskar manzo Allah da ya mun magana, ai ba ƙaramin daɗi zai ji ba ko? Kun tuna in ya zo sallah yake yana satan kallo, in ya yi sallama yana duba bakin manzo Allah ko an ansa sallaman, yanzu duk ya wuce. Yasa in matsala ta same ka, to abu biyu za ka yi: ka jure, ka jajirce, kar ka rabu da Allah, ka ringa addu'a, sannan ka yi haƙuri. To in ka haɗa wayannan abubuwa guda biyu ko uku, na ɗaya yarda da Allah da yaƙini cewa Allah zai yaye maka wannan matsalar. Na biyu, ka jajirce da addu'a. Na uku, ka yi haƙuri da halin da ka samu kanka. Wallahi Allah zai baka mafita. Falamma jalastu baina yadayhi, da na zauna gaba ga manzon Allah, qultu, nace, ya Rasulallah, ya manzon Allah. Kenan wannan yana nuna maka kafin ma ya ƙarasa zama duk an yi wannan. Annabi ya gaya mishi albishir ɗin nan, ya faɗi yadda ya ga fuskan annabi. Kun fahimta ai? Ku kaddara yana tahowa, kafin ya iso ya zauna, ya zo kusa da manzo Allah, manzo Allah ya ce mishi ne, an maka albishir yau wannan rana baka taɓa samun wata rana irin ta ba tun da mahaifiyarka ta haife ka. Tun kafin ya zauna, sai kuma ya kalli fuskar manzo Allah, ya ga irin wannan haske da in manzo Allah na farin ciki tattare da manzo Allah, sai ya zo har ya zo ya zauna. Kuma yana tafiya haka ya tambaya cewa daga kai ne koya daga Allah ne, har ya zo sai ya zauna. To ya ce lokacin da na zo na zauna, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, inna min taubati, yana daga cikin tubata, an khali'a min mali sadaka, zan ba da dukkan dukiyata saboda Allah. An gane ai? To kar ka ɗauka akwai tuka da warwara, saboda yanzu kun san 'yan bidi'a suna shiga hadisai su ɗauki shubuha, su shi Qur'ani, 'yan Qur'aniyun su ɗauki shubuha a Qur'ani, su ɗauki shubuha a hadisi. Haka har yanzu har Kiristoci ma sun shiga ɗaukan Alƙur'ani da hadisi suna shubuha da shi. Akwai wani da na gani, na manta sunan shi, babbar riga yake sawa har da alarama, wai yana wa'azi yadda musulmai ke wa'azi, wai kuma da Ƙur'ani yake wa'azi. Ya ringa ayoyi yana fassarawa yadda muke da shi ake so, yana saka shubuha. To kun ga wannan shine ƙalubale da muke faɗi cewa yaranmu su tashi su karanci addini a bisa manhajin magabata don su kare addini. Matasa su tashi su yi karatu, amma yanzu yara da matasa duk da manya yawanci ba sa son karatu, kowa kawai sai dai neman kuɗi shine babba a gaban shi. Yanzu da wuya ka ga yaro ya taso damuwansa wai ya zama malami, ko da ba zai da'awa ba, zai karantar ba, a ce ya koyi ilimin ma dai ya yi aiki da shi ya tsira ma ranar kiyama, za ka ga bai dame shi ba.
Yanzu irin waɗannan da suke zuwa su su karanta don su ɓarna, su sun iya su karanta don su yi ɓarna, me yasa kai kana musulmi ba za ka iya karanta don ka kare abin da kake kasan gaskiya ba ne? To yanzu wani sai ya ce can an ce riga ɗaya yake da shi, nan ya ce zai ba da dukiyan shi. Ko kun fahimci abin da nake son faɗa mana? To ai can da aka ce riga ɗaya yake da shi, ba a ce maka iya abin da ya mallaka a sauran abubuwa ba, amma a kayan sawa shine iya abin da yake da shi. Kenan ya nuna me? Ba sa kaya ne gabansu ba. Ko da suna da halin su yi kaya da yawa, to in dai suna da abin da zai rufa musu asiri shine kawai gabansu. Abin da ke gabansu su rufe jikinsu su bauta wa Allah. Mun fahimta? Sai ce to zai ba da sadakan sauran dukiyan shi gaba ɗaya, ya zauna bai da komai. Wa ila rasulihi, kuma zan ba da ga Allah da manzon Allah. In ya ba da ma Allah shine an ba da addinin Allah, a ba da manzon Allah shine manzon Allah kuma ya raba yadda ya ga shine ya dace. An gane ai? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce amsik alaika ba'da malika, ka riƙe wani ɓangare na dukiyanka, kar ka ba da duka, ka riƙe wani abu. Fa huwa khairul laka, shi yafi maka alheri. Yanzu manzo Allah ya hana shi yin sadaka da dukiyar? Eh? Me manzo Allah ya hana shi? Badawa duka. To ya kamata mu gane wannan. Ashe idan ka samu wani alkhairi, to ka daure kai ma ka yi alheri a ciki. An gane ai? Amma in ka san imaninka bai da ƙarfi, kar ka ɗauki duk abin da kake da shi ka ba da, sannan ka koma ɗaki kuma ka fara hawaye, ko kuma ka koma kana roƙon mutane. A'a, ka ba da abin da za ka iya bayarwa, saura kuma ka riƙe iyalanka ka yi laluranka. An gane ai? Wallahi in kana kyauta da sadaka ba ka taɓewa. Akwai lokacin da na gwada wani abu, lokacin na ga abun mamaki, kuma kai ma ka je ka gwada ka gani. Duk sanda ka samu kuɗi ko nawa ne, ka yi wa kanka alkawari za ka ba Allah wani kaso. Kaso 10 ne a cikin abin da ka samu, balle irin unexpected baka san za ka samu kuɗin nan ba, ko kuma kana kasuwanci ka samu riba da yawa, ko kuma ka samu wata harka cikin abubuwan da kake, ko kuma kyauta, ko kuma wani abu da ya zo maka baka san ma da shi ba misali, ka ce to duk sanda ka samu irin wannan, to za ka ba da kashi 10 ka gani, ko za ka ba da kashi 5, gwargwadon abin da za ka iya. Wallahi bai yiwuwa ka ba da wannan kason satin baka samu abin da ya ninka shi ba. So da alkawari ne na Allah, hadisai ne na ɗauka na karanta, sai na ce bari a yi aiki da wayannan hadisan. A lokacin za ka ga mutum baya rabuwa da kuɗi. Kana badawa yanzu an jima can sai ka ji wani ya baka, baka san da shi ba. Akwai lokacin da zaka ba da naira 1,000 sai ka ga an baka 50,000. Akwai lokacin da zaka ba da naira 5,000 ka ga an baka 50,000 ko 100,000. To wallahi ka je ka jarraba. To amma me? Ash-shaytanu ya'idukumul fakar. In ka samu miliyan 1 sai ka ce to ai ba su ishe ni ba. Da fa watakila 500 kake buƙata. To da ka samu miliyan 1, to shaidan kuma zai kawo maka problem da bukatu da damuwoyi na miliyan 2. To sai ka ga miliyan 1 bata isa ba. Don haka yanzu ciko kake nema. Da fa baka da wannan matsalar. To shi kuma sharrin shaidan kenan. Shine ma'anan ash-shaytanu ya'idukumul fakar. Zai ce talauci, za ka yi talauci. Qultu, sai na ce, fa inni amsiku sahami allazi bi Khaybara. Yace to zan ba da sauran dukiyata. Lokaci yayi ko? Eh? To za mu tsaya nan. Yace to zan riƙe rabona na Khaybara. Kun san a yaƙin Khaybara musulmi sun samu kuɗi sosai sosai. Manzo Allah ya ba mutane da yawa, saboda haka shi ma yana da kaso a ciki. Don haka ya ce to wannan kason zai riƙe, sauran kuma zai ba da shi sadaka. To har yanzu dai karatun sai ya kai wani sati mu ƙare hadisin insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.